Ta fasu. An fara bankaɗo yadda aka mallake dukiyar marayun nan na Rimin Gado akan kamfanin audugan da ake ƙoƙarin ƙwace musu. Amma dai za ku ji cikakken rahoto a mako mai zuwa. Har zuwa kullum shi wannan shiri na Maraya Gatan Azzalumai zai ci gaba.
Na ji, amma yau kai da wancan rahoton da kuka samu na marayun Rimin Gado.
Sannan muka samu rahoton. Amma kuma da yake mu samu gudanar da cikakken rahoton ba.
Saboda me?
Ranka daɗe, saboda muna so mu je Rimin Gado mu tattauna da marayun sosai da kuma wasu mutane da abin ya shafa.
Au, ku da ba kuma da ingancin rahoton kawai saboda azarbaɓi kuka zo kuka yi yaron ɗinsa?
Ba haka ba ne ranka daɗe. Ba haka ba ne.
Ban gane ba haka ba ne ba. Kar ka yi mun zancen mata mana. Ya za ka je ka ɗauko rahoto ba tare da ka ji na wannan ɓangaren ba ku zo shi ake kira balancing. Idan ba ka da wannan a sha'anin aikin jarida to za ka riƙa jefa mutane cikin tarzoma ba. Kai Usman, ina approval ɗin da ka samu na takardar da aka baka izinin ka je ka yi rikodin ɗin nan?
Ranka daɗe, ina tunanin kamar na basa a ofis.
Au, ba ka ma da yaƙini, ba ka da tabbas. Malam, ka je ka ɗauko min takardar.
Alhamdulillah, Fina. Fina.
Ya dai?
Fina, an samu matsala Fina.
Matsalar me?
Fina, na rahoton nan da kika bani na gidan marayu. Babu approval ɗin MD ko?
Eh, na sani.
Kina sanar kike so ki jefa ni a cikin haɗari?
Ba kai nake neman jefa a haɗari ba, kaina nake neman jefawa.
Fina, ban gane me kike nufin faɗa ba.
Kada ka damu da sanin ma'ana ko dalili. Domin sanin makasudin haka ba abin da zai amfana maka. MD ya ce wani abu ne?
Amma ni gaskiya abin ya bani mamaki. Ta yaya za a ce mutum da kansa yake so ya jefa kansa cikin haɗari? Fina, wani irin abu ne haka?
Wannan shafin rayuwata ne. Kana so ka ce MD ya nemi approval ɗin?
Ƙwarai da gaske. Wallahi har na rasa yanda zan wanke kaina ma a cikin wannan cakwakiyar.
Kar ka damu, yana hannuna. Idan lokacin hakan yayi, zan bashi.
Wato ban san dalilin da ya sa kuke nema ku sa shashanci a cikin aikinku ba. To riƙa ce ko iskanci ne ko wulaƙanci ne? Ya kamata a ce a matsayinku na matasa masu jini a jika, ku yi la'akari da halin da ƙasarmu take ciki. Duk lokacin da mutum ya samu damar da zai riƙe kansa ya samu aikin yi, to ya tarere wannan aikin nashi. Amma kun samu aikin, maimakon ku tarere shi ku zauna lafiya ku zama mutane ne ku masu ba al'umma gudunmawa, sai ya zama to kuma da aikin ku za ku riƙa amfani wajen cutar da al'umma. Idan wani abu ya ɓata ma rai can a waje, to bai kamata ka shigo da shi cikin aikinka ba. Mun samu ƙorafi akan program ɗin da Usman Bala yake gabatarwa na Maraya Gatan Azzalumai. Ƙorafin nan da aka kawo, wallahi ba za mu bari ba idan aka sake kwatankwacin irin wannan. Kuma abin haushi, abin takaici, abin ma ban mamaki, gashi nan na tuhume shi, ina approval letter da aka bashi ya je ɗauko wannan rahoton. Ya tsaya yana mun duruduru, ƙarshe wai tana hannun yarinyar nan Safina Ahmad. To wannan ɗin tsari ne.
Wulaƙanci ne kawai ranka ya daɗe da san nuna in iya.
Alhamdulillah, ina mai farin ciki da aka haɗa wannan zaman domin ni, ba don komai ba sai don nusantar da mu wani abubuwan da ba mu sani ba.
Na yi tunanin kullum ci gaban wannan gidan rediyon muke nema. Wannan shi ya bani ƙarfin gwiwa wajen neman rahoto. Na yi la'akari da faɗar mahaifiyata, Allah ya ji ƙanta, amin. Inda take cewa ba a bori da sanyin jiki.
Dakata da Allah Fina, ba mun zo ne ki tara mu a wannan gurin kina ba mu biography na rayuwarki ba.
A kai, Alita. Na gode wa Allah, ke Fina, da kika zama ƙadangaren bakin tulu. Amma ina son in gaya miki irin wannan ɗabi'ar a irin wannan gidajen rediyon wallahi ba zan bari ta ci gaba ba. Dama fa kina kan target, kina sanar cewar muna da rikodin ɗinki guda biyu wanda muka ajiye su saboda irin wannan ranar. Kuma wanda idan muka fito da wannan rikodin ɗin, in muka bi doka muka ce za mu ɗau mataki akan wannan abin, to fa abin da zai biyo baya fa ba daɗi zaki ji ba. Bar ganin wayan an ɓata miki rai a nan gidan rediyon zaki sake komawa wani gidan rediyon. Sai in yi rubutun da ba wani kafar sadarwa da za ta taɓa yadda ta yi mu'amala aiki da ke. Amma alo, kana ina? Zo nan ɗakin taro muna jiran ka.
Manya-manya, kaga manyan jarumai, yanzu kenan ganin ku sai producers ko directors.
To fa, mai gida yau kuma da wannan zaune ka zo?
Kaga, babu wani maganar zolaya. Maganar gaskiya ce in ta kama a faɗa, domin ka san komai da lokacinsa.
Ok, ba damuwa. So yanzu dai mai labari, kwana biyu wai ina ka shiga ne?
Kaga, ina nan yanda ka sani, ina nan kamar ban suna. Na samu labari, na ji an ce kai zaka maye gurbi na a cikin fim ɗin rayuwa. Don haka to ya sai ɗin ne? Kaga, kar ka damu, kwantar da hankalinka. Wannan takardar duk wani bashi da nake banka yana ciki, don haka ina buƙatar kuɗina zan yi amfani da su.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lego Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani wato na more rayuwa kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk dai a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.
Dan Allah Hajiya, dan Allah Alhaji, ku taimaka min ku haɗa ni da Ummi. Wallahi daga jiya zuwa yau na fahimci ina matuƙar ƙaunar Ummi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Muhu ina Ummi?
Ban fahimta ba, me kike ne?
Ka fi kowa sanin inda yarinyar nan take, don haka ka yi gaggawan fitar min da yarinyar nan kada ranka ya ɓaci.
Ya ta tilo ta ɓace, gashi sarki na ma yana asibiti.
Wace ce ke? Ku daina azabtar da ni haka, in kashe ni za ku yi kawai ku kashe ni.
Kar ki damu, ni ba muguwa ba ce ba, sannan kuma ba zan kashe ki ba, amma ki sani duk abin da ya faru da ke mijinki ne ya ja miki.
Na Sadi take, ya kamata mu nemo duk inda Sadi take.
An yi Sadiya ta ɗauki Ummi.
Ɗayan na wurin ASP, za su binciko ne take.
Alhaji, wace ce za a binciko?
Wacce muke zargi sace Ummi.
Ta yaya aka gane cewa ita ce ta sace Ummi?
Fitar ka santa ne?
Na tsane shi. Muktar ya cuce ni, ya yaudare ni, ya ci amanata. Muktar ya yi min ciki. Sanadiyan haka ne iyayena suka kore ni daga gida.
Sanya ake jin zafin rabuwa da iyaye kuwa?
Sunana Hamza, ni ne saurayin matarka.
Akan Muktar ba abin da ba zan iya yi ba.
A matsayinki na karuwarsa,